Barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na zauren Shakar Muhammadu Kuro. Wani sabo za mu ga wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri a zauren mai albarka. Wanda kuma malam ke zama tsawon sa'a guda yana ba da ilimi da gwargwado kamar yadda aka saba. Akan makalla, barka da shigowa cikin zauren.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, za mu je a gurguje domin mu je tsarabar da malam ya shigo mana da ita cikin wannan zaure nashi mai albarka, inda muke kwasan ilimi kamar yadda aka saba. Akan makalla, da mai aka shigo cikin zauren yau?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan shirin. Kuma kamar yadda muka saba, muna buɗewa da wasu al'amura. To kullum dai kamar yadda muke ambatawa cewa wato kowane guri da irin maganar da ake masa, kuma kowace magana tana da gurin da ya kamata a yi ta. Har yanzu mutane suna nan a cikin yanayi na wahalhalu da ƙuncin rayuwa, ba a gushe ba akan wannan al'amari. Sannan kiraye-kiraye kuma da mutane su gyara halinsu, su koma ga Allah, su mayar mashi Allah ɗin, sun kasa. Mutane ayyukansu da dama daga cikinmu har yanzu ba su iya komawa wajen Ubangiji ba, suna nan suna aikata laifuffuka iri daban-daban. Sannan taimakon da ake cewa wasu mutane su taimaka, za ga abubuwan ba su abin nan ba. Kuma lamari ne wanda mutane suke cikin sannan ba mai musu maganinsa sai Allah. Ko ka kira gwamnati, gwamnati tana da abin da za ta yi, amma idan an lura gwamnatoci kullum abin da suke shine tsuke bakin aljihunsu suke. Asali ma za ka ga cewa wasu abubuwa na taɓarɓarewar al'umma ɗin gwamnatoci ne suka haddasa su. Da mutanen za su rabu da gwamnatin su koma ma Allah kuma su tuba, su yi kyakkyawan aiki, kuma su yi tawassuli da matsayarsu a wajen Allah da tubansu, da wannan talauci da ake ciki da bai zamanto haka ba. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala idan an koma gurinsa yana da abin bayarwa. Ni ba ni da shakku akan wannan, kai ma baka da shakku, wancan shi ma bai da shakku, ita ma ba ta da shakku akan cewa Allah yana da abin badawa. To amma kuma yana hanawa saboda wasu sabubba. Yanzu misali, wani mutum yana jan hankalinmu akan cewa mu yi magana akan man'uz zakat, hana zakka, wanda manoma watakila wasu da damansu idan sun yi noma ba su iya warewa su cire su ba da. To amma wallahu alam, ban sani ba koke yake kawowa. To amma zakka ai ba ta amfanin gona ne kaɗai ba, yanzu dai ana kakar amfanin gona, ko bai samu ba watakila shi yasa yake wannan magana, ko kuma a'a da gasken ne. To amma dai ko ma dai menene, muna son mu faɗa cewa hana zakka na amfanin gona ko na dabbobi ko na ruwan kuɗi, duka waɗannan suna jawo talauci a ƙasa. Domin daga cikin asbabul faqar, abin da suke saka talauci a ƙasa, yana ɗaya daga cikin cewa mutane su hana haƙƙoƙin Ubangiji da ya wajaba a cikin dukiyarsu. Ɗan kasuwa dole ya tantance haƙƙin Allah ya fitar da shi, a nan ne dukiyarsa take bunƙasa. Hasali ma sunan zakkar ya taso ne daga annumu, shine bunƙasar kuɗi. Ma'ana idan ka cire za mu bunƙasa dukiyar. Haka kuma idan shanu ne ma idan ka cire za mu bunƙasa dukiyar. Haka idan amfanin gona ne ka cire za mu bunƙasa amfanin gonan mu masa albarka. Allah ya saka wannan saboda ka samu albarka, ba don wai ka rasa abunka ba. Kamar yadda kuma manzo Allah ya faɗa cewa Ma na qasatil menene sadaqatul mal, sadaka ba ta tauye kuɗi. Duk wanda yake tunanin wai idan ya cire zakka kamar zai yi asara, a wannan zakkar sai dai ta bunƙasa kuɗin, amma ba za ta nakasa masa kuɗinsa ba. Wanda kuma yake ganin idan ya cire ya yi yawa, wato in har ya cire ɗin ya yi yawa, saboda haka ba zai ba da ba, to yawan zai jawo masa asara. Saboda haka a nan ne dukiyar za ta tauye. Shi yasa duk wanda ya fitar, yana daga cikin abin da malamai suke lissafawa yana jawo ma al'umma talauci, man'u zakat, wato hana zakka na amfanin gona, hana zakka na dabbobi, hana zakka na ruwan kuɗi, yana saka amfanin gona, yana saka dukiya ko talauci yawa a cikin al'umma. Daga wasu malamai a kiyasin su suna cewa zakkar da Allah ya ajiye a duniya ta musulmai, ta amfanin gona, ta dabbobi, ta ruwan kuɗi, kiyasin da wasu malamai suke shine suka ce idan da duk kowa zai cire yadda ya kamata kuma ya sarrafa shi inda ya kamata, da talaucin ma a cikin al'umma zai fita.
Ikon Allah.
Saboda wannan rabon Allah ya kasa shi iya abin da ya saukar ya danka shi a hannun mutane, in za su cire haƙƙin da aka ce su kasa shi akan yadda suka cire, so Allah ya san al'ummarsa za ta wadata, shi yasa ya ba da wannan rabon a haka. In dukiya ce cike ruwan kuɗi, in ruwan kuɗi ne raba kashi 40. Yanzu Malam Abubakar, a garin nan za ka samu mai biliyan 1 a jihar Gombe nan, biliyan 1.
Akwai.
Za ka samu mai biliyan 1 a ruwan kuɗi.
Akwai.
Ruwan kuɗi yana da biliyan guda ya aje.
Ruwan kuɗin ne dai ma
To, amma idan ka samu mai biliyan 1 misali, to nawa ne zakkar biliyan 1 a naira? Shine biliyan 1 fa za a kasa ta kashi 40 ne sai a cire ɗaya.
ɗan kaɗan ne ma za a ce.
Idan kaɗan ne za a cire, za a bashi kashi 39, shi kuma zai ɗauki kashi Zai ɗauki kashi 39, talakawa za a ba su kashi 1.
40. Da kashi ɗaya.
To a cikin biliyan 1 ana tsammanin za ka cire miliyan 250. Duk mutumin da ya cire miliyan 250 a garin nan ya raba su, wallahi sai an yi shi.
Ba garin nan kaɗai ba,
A wai idan tun da ka ce akwai mai biliyan 1, to idan akwai mai biliyan 1 musulmi ne, to baya cire zakkar kenan.
akwai.
Don wanda zai cire miliyan 250 ya raba, wallahi sai an ji shi.
Gaskiya ne.
Zakkar biliyan 1 kenan. To zakkar miliyan 200 idan ka cire ta da 50 misali, ka cire ta, sa mu ɗauka cewa za ka ba mu kowane mutum ɗaya miliyan 1. Mutum 250 ba za ka ba.
Ai ba za su iya ba.
Yanzu idan ka ba mutum 250 miliyan 1, kowa ka ba shi miliyan ɗaya ɗaya, baɗi za a samu talauci ne? Kai ka raba ta ma biyu, ka ba da 500 500, to za ka ba wa mutum 500. To idan mutum 500 suka samu, idan akwai wani mai rabin biliyan, to shi zai cire miliyan 70 ne da wani abu.
Su kan
To shi ma sai ka tafi a haka. So shi yasa malamai suka ce a rabon wannan fa akan kuɗi ne, ba akan dabbobi ba tukunna. Idan ka koma bayan dabbobi me kake tsammani? Idan ka koma kuma layin da ya shafi amfanin gona, to me kake tsammani? Shi yasa malamai suka ce a rabon inda ana fitar da shi yadda Allah ya ce a yi rabon,
Inna Allah alimun Hakim.
to babu shakka da talakawan za su wadata, talauci ma zai tafi. Wannan yana nuna maka so da wahala. Wataƙila a yi ƴan tsakuren a tsakura a babu wannan shikenan, a ce shikenan, amma zakkar biliyan 1 kaji yadda take.
Masu yawan ma an cire nawa.
To wataƙila kuma wataƙila a samu wani yafi yana mallakar yafi biliyan. Ni ina da shakku ne a ce a Gombe akwai mai biliyan 1, ina da shakku.
Wallahi akwai wanda suka fi biliyan, akwai wanda su ba ɗaya ba ma.
Biliyan 1 malam, biliyan fa. Ina da shakku akan cewa a Gombe nan akwai mutumin da yake da kuɗi biliyan 1. Ina da shakku.
A cikin kasuwan Gombe nan.
Musulmi ne yana da biliyan 1, inda zai cire wannan zakkar wallahi ba a jihar Gombe ba sai an ji shi a ƙasar nan duka.
Ai ba mutum ɗaya ba ne ma. Mutane.
To ka san ba za mu maka yar kura ba mu ce ka gaya mana wani, amma dai ni kamar ina da shakku ne. Musulman suna cire zakka fa, an ce ma, amma a ce maka zakkar biliyan 1 wannan shine.
Wani
Idan ka kasa biliyan 1 kashi 40 shine zai baka miliyan 250. To ko 500,000 za ka raba ma talakawa sai ka samu mutum 500. Idan ko za ka ba da 200,000 ne misali, to kusan za ka samu mutum sama da 1000.
Wanda za ka ba su wannan zakkar. To kuma yanzu wani in ya samu jarin miliyan 1, in ya samu jarin abin nan 200,000 ma ya wadatar masa. Buga-bugar da zai yi akan wannan, watakila baɗi in ma bai shiga cikin masu cirewa ba, to dai ba zai shiga cikin masu galabaita ba. To wannan ba akan amfanin akan kuɗi kenan, dawo kan amfanin gona kuma, dawo kan kuma zakkar dabbobi duka idan da za a cire. Shi yasa malamai suka tafi akan cewa man'uz zakat min asbabil faqr. Hana zakka yana daga cikin sabubban da suke jawo talauci a cikin ƙasa. Talauci har mai kuɗin sa ya talauce, saboda zaka ji talaucin akan harshen sa, kuma zaka ga talaucin akan idanunsa. Yanzu an samu wani mai biliyan 1 a cikin kasuwa kamar yadda ka faɗa, to sai ka ji yana kukan talaucin nan, sai ka ji yana kukan tsadan nan. Kaga kenan da shi da talaka mai bambancin su. Kuma idan ka zagaya ka zagayo akan abincin da yake ci, yana cin shinkafa da wake ne, yayi ƙoƙari ya sa ganyen salad da ɗanyen magi. Shi ne abin da suke a kasuwar, ɗanyen magi. Shi bayar da ɗan dakonsa zai ce ke zuba mu, shi ba haka zai ce a zuba masa, sai ya karya abin nan. Dan bambancin su shine yana da mota da yamma in an tashi zai shiga mota, amma kusan ba su da bambanci da irin rayuwar. Sai dai kawai in ya zo gidansa shine wancan watakila yana gidan haya, wannan kuma yana abin nan. Saboda shi karan kansa Allah ya hana shi ya ji daɗin kuɗin. Shi sa aka ce man'u zakat yana daga cikin asbabul faqr, abin da yake kawo talauci. Na biyunsa shine kanzul amwal, shine a taske kuɗin a kiciyarwa, a taskance kuɗin. Ga mutum yana da kuɗi amma ba zai iya ciyar da kowa ba, ba zai iya amfanar da kowa ba. To shi ma wannan wanda za su je su ɓoye shi a cikin shaguna ko a cikin suto-suto, su ma su ɓoye.
ire-iren su ne
To yana daga cikin abin da yake jawo ma ƙasa talauci. Ba arziki ba ne, ba arziki ba ne. Saboda Malam Bakar ko ya sayar ba zai wadata ba, kuma ko ya sayar al'umma ba za ta wadata ba. Shi kuma arziki dama shi ne al'umma ta samu walwala. To babu, shi ba zai samu walwalar ba, talakawa ma ba za su samu walwalar ba. Duk da ya ɓoye, yanzu wani zai sai kamar buhu 10,000 ko wani abu ya aje, shi ma kada ka ɗauka zai wadata, wallahi ba zai wadata ba. Talaucin yana nan tattare da shi don ba zai iya ci ba. Ba abin da zai nuna ma talaka sai wannan ƴar motar da wannan ɗan gidan, shi ne kawai abin da zai nuna masa. Amma wajen abinci duk ɗaya ne suke ci. Wataƙila wani a gidansa ma sai ka samu ya cika sto da kaya, amma bai iya cika wa matar shi ma kaza wannan da za a ci a gidansa ba zai iya saya ba, sai dai shi ya je ya ci a ɓoye. Wannan kuma kaga ai shi ma matalauci ne ai, talaucin ya kai talauci. So sannan kuma abu na uku da zai jawo mutane talauci shine arriba, wato cin riba. Yanzu kuma an ba mu labari naira ma sayar da ita ake a cikin kasuwannin nan. Naira ma ana sayar da ita saboda babu cash a banki. Yanzu idan kana son cash, to abinda ake samarwa shine in za ka nemi miliyan 1 watakila a baka ka biya 20,000. Miliyan 1 sai ka ƙara masa, kaga ya sai da naira da naira kuma riba ce. Da wannan hali in bai tuba ba wallahi dan wuta ne. Kai a wata ayar ma kafiri ne shi, ko yana sallah wallahi. Saboda haka Allah ya faɗa, haka Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, la yuhibbu kulla kaffarin afim, akan ayar riba ta zo wannan. Yanzu ana yin wannan a cikin kasuwa, a sayar maka da naira da naira saboda zaluncin al'umma. Shi yasa talauci yana nan yana ta bayyanuwa, ba za mu gushe ba muna cikin talaucin, haka za a yi ta yi. Abu na huɗu da zai jawo mutane talauci shine at-tabzir wal israf, shine almubazzaranci da kuma barna. Wannan kuma ya fi faruwa da gwamnati. Yawa ita ce za ta ɗauki kuɗin mutane ta yi almubazzaranci da shi. Haka kawai abin da bai kai ya kawo ba sai a kashe miliyoyin naira a kansa. Abin da bai kai ya kawo ba wanda watakila al'umma ma haushi wannan abin zai bata, amma sai a zo a kashe masa nairori, a kashe kuɗi. To wannan yana jawo talauci a ƙasa, sannan talakawan kuma a hana su abinci.
Daga sama har ƙasa ya abin da ake yi.
Saboda haka ga kenan talauci kamar mun kulla da shi ne a yanzu, da wahalhalu da kuncin wahala da abin da ake ciki duka, at-tabzir wal israf. Sa'annan abu na biyar da yake jawo talauci shine al-ihtikar bit-ta'am, sai abinci a ɓoye shi, a sai abinci wato a ɓoye.
Ya zamanto ciwon mutane sai sun yi ƙara, sai sun yi kuka, sannan wato za a ba su. Saboda haka wannan yana kawo talauci, yana kawo matsala a cikin ƙasa, kuma ga la'ana, kuma ga munanan abubuwa. Saboda haka duk waɗannan suna daga cikin abin da suke jawo wato matsala. Mai lafiya kuwa? Sannan abu na shida shine da'aful intaj, wato shine raunin samar da wasu abubuwa, raunin samar da wasu wato abubuwa. Misali, ƙasa ba ta iya samar da komai, ta tara masu ci ne kawai, ba ta iya ƙera komai, ba ta iya yin komai. Saboda haka sai ya zamanto cewa wannan yana iya samar da matsaloli shi ma a cikin ƙasa. San daga lokacin da aiki ya zama cewa babu shi, ƙasa ba ta iya samar da wani abu, to matasanta kuma za su shiga wahala. Talauci zai iya bayyanuwa, abubuwa za su zamanto ba su da daɗi. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke raunana wato na'am. Wato kamar yadda muka ambata shine mun samu abin nan kamar gyara kenan akai ko?
Kuskuren lissafi ba.
Cewa zakar biliyan 1 miliyan 25 ne idan an kasa ta kashi 40, so miliyan 25 ne.
40.
To ko ba 250 ba.
Ba 200 da
So idan ma dai miliyan 25 ne, so yanzu a ce za ka ba wa mutane 25 miliyan ɗaiɗai.
Kucincina shi suke a ware 100,000 dubu shi ne damuwa.
A'a, ai idan da to amma yanzu idan za ka kucincina 10,000 miliyan 25 kan mutane nawa za ta je? Ai mutanen suna da yawa malam.
Suna da yawa, amma kuma akar makallahu ba wani abun tasiri da zai
Ya ba abin da zai tasirin, amma muna gaya maka cewa yawan mutanen da za su samu in dai ba za a rage ta ba, ai za a samu da yawa.
haka ne.
Ko 500,000 ne, to za ka samu mutum 50. Idan 200,000 ne ma za ka samu dai mutum za su kai 100, mutum 100 kamar wannan da za su amfana. To kaga kenan ai an rage.
An rage.
Wato kenan kamar yadda muka faɗi cewa 250 ba shi ne abin nan ba. Yawwa, zai zamanto miliyan 25 ne.
Biyar.
So yana daga cikin abin da yake jawa mutane talauci kamar yadda muka ambata cewa cin riba da kuma ihtikar, shine ajiye kaya don yayi tsada a sayar. Wannan shi ma yana lalata ƙasa kuma yana jawo wa al'umma talauci. Sannan daga cikin abin da yake jawo talauci akwai irtifa'ul as'ar, shine tashin farashi yana sa al'umma ta zamanto cikin wani irin hali, saboda kuɗi za su yi wahala, abin saya zai yi wahala, sannan kuma kayan zai zama babu shi. Domin waɗannan abubuwa su ne suke tattaruwa su zamanto abin nan. So waɗannan abubuwa su ne suke zamantowa kamar yadda malamai suke nunawa cewa sabuba ne wanda suke jawo da talauci a bayan ƙasa. Kuma idan ka duba dai kamar dukkan su ana cikin su. Ƙasa ba ta iya fitar da komai, ba ma iya yin komai, ba abin da muke iya ƙerawa, kuma ba abin da muke iya sakawa, ba abin da muke kawai abin da ake shi ne. Ga kuma bala'in tsiya na cewa kowa zai iya sai amfanin gona a yanzu a je a ɓoye shi saboda sayar. Ga riba ta baibaye bankunanmu da kasuwanninmu, ga almubazzaranci a wajen gwamnati, abin da bai kai ya kawo ba ta kashe masa kuɗin da ba shi kenan ba, kuma ta yi ɓarnar dukiyar mutane. Ga taskanci amfanin gona da dabbobi da dukkan waɗannan abubuwa ba a cire musu zakka. Ga ruwan kuɗi shi karan kansa ba a cire mishi zakka. Saboda haka dole al'umma ta shiga cikin talauci, ta shiga cikin wahala. To amma tunda ai mafiya talauci ko waɗanda ba su da shi su suka fi yawa a cikin ƙasa. To idan suna son su kuma su samu kyakkyawar rayuwa, to ga abin da ya kamata su kuma su yi.
Na'am.
Waɗancan duk da muka ambata idan ka kula ya shafi masu kuɗi ne da mukamai da sauransu. Su aikinsu su jawo talaucin idan ba su sarrafa dukiyarsu yadda ya kamata ba. An gane? Masu kuɗi suna daga cikin waɗanda za su sabbaba talauci a ƙasa in sun hana zakka. Gwamnati tana daga cikin waɗanda za ta sabbaba talauci idan ta yi almubazzaranci da dukiyar mutane kuma ta yi abin da ba shi kenan ba.
Na'am.
Musamman ma irin waɗannan gwamnatocin da ake da su yanzu wanda sun zo sun cire tallafi, sun san ciwon bala'i ne a ciki. Duk da dai kwanan baya na ji a labaran ku kuna labaran cewa shugaban ƙasa ya tabbatar da akwai yunwa a ƙasar nan.
Ya faɗa.
A labarai na ji.
Haka ne.
Ya tabbatar.
Ya
ce akwai yunwa a ƙasar. To tunda ya san akwai yunwa, me zai yi?
Ya ce wai daɗin na tafe.
Yaushe?
To shi ne dai.
Yaushe? Mutane suna cikin yunwa kana ce musu yana tafe. Yanzu ba ka da abin da za ka sarrafa ka ba wa mutane abinci a yanzu. A yanzu gwamnati ba ta da yadda za a yi ta taimaka wa mutane. To manazarta su gaya mata mana gaskiya. Ai na ji da yawa daga cikin masana, duk da mu dai ba ana ɗaukan mu dama masana ba ne, saboda mu Arabiya ce. Saboda haka mu ana kallon ba, amma dai masana mun yi ta jin suna faɗa, masu fashin baki da masu wane ne ko har masu ma fashin fari duk sun yi magana, ba ma fashin baki kaɗai ba, duk sun yi magana sun ce babu shakka tallafin nan da aka janye shi ya jawo talauci a ƙasa. To in ya jawo talauci a dawo da shi bana kawai. Shi ne gaskiyar magana. In dai har shugaban ƙasa zai fito ya ce akwai yunwa, mai kake yi al'ummar ka tana jin yunwa? Da hankalinka kake faɗan akwai yunwa, me kake yi dan yunwar ta sauka? Ai akwai abin da zaka iya yi. Manazarta sun gaya ma, masana sun gaya ma, masu fashin baki da fari duk sun gaya maka cewa wannan tallafin ya jawo mutane musifa, kuma har gobe har jibi mutane suna maimaita wannan magana. Saboda haka akwai yadda za a yi kenan a gyara. Amma kaga da yake gwamnatoci abin baya taɓa su, ai sun ja bakin su sun yi shiru.
Ba sa cikin hali.
A ba sa magana, ba sa cikin yunwa ai malam, ba sa cikin wahalar da ake ciki. Ba ruwansu, ba ruwansu. Yanzu dai an zo da wani abu wanda ana ganin kamar zai dan taɓa su, wataƙila sun fara kazar kazar. Nan ma kuma ba kariyar talaka ba ne, kariyar kansu ne.
Haraji.
Kansu suke karewa. Kuma wasu ma suna cewa ba za su iya ma bayan wai wannan minimum wace, minimum wane ne kuke ce masa?
Minimum wage.
70,000 ɗin ma da ake cewa su ba za su iya. Ita gwamnatin saman da ta ce a biya ba ta san mai ne take baka ba.
Wallahi.
Yanzu gwamnatin tarayya da ta ce a biya wannan, kana nufin kai da kake jihar ka kaki biya, kana son ka ce mana wacce gwamnati ma bata san me take baka ba ne? Inda ta san ba za ka iya biya ba, ta ma gaya maka.
Gaskiya ne.
Magana gaskiya ce, in ta san ba za ka iya ba yanzu za ta iya gaya maka cewa ka biya. Ai ta san ƙarfin aljihun abin da take tura maka.
Kuma ma ta san nawa kake tarawa.
Ta san kuma nawa kake tarawa na harajin ka, kuma ta san abin da take turo maka.
Sosai.
Wannan duk zancen banza ne ake taiwa mutane, kuma yaudara ce. Amma dai ni ina jin tsoron kada wani shugaba ya mutu yana yaudaran al'ummarsa, dan annabi ya ce za a haramta masa aljanna.
La hawla wala quwwata.
Ba wani mutumin da za a bashi istar afun nas, Allah ya bashi kiwon mutane, ya mutu wa huwa ghash, ya mutu yana yaudarar su, yana musu ha'inci, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai Allah ya haramta masa aljanna. Saboda haka ku tsaya ku yi tunani. So talakawa su ga abin da ya kamata su yi, su kuma tun da talauci ya bai mutane, na farko su kama istighfari.
Na'am, astaghfirullah.
Su yi istighfari. Na biyu su tuba ma Allah. Na uku su yawaita ambatan Allah, musamman zikirin safe da na yamma. Na huɗu shi ne sallah cikin dare, yana sa arziki. Sannan kuma bayan ka yi waɗannan duka waɗannan wajen Allah ne.
Na'am.
To sai kuma ka inganta sana'arka, ka yi kyakkyawar nema a ciki, amma kada waɗannan abubuwan su rinka wucewa a wuni baka yi su ba. Duk yadda za a kai istighfari, duk yadda za a kai zikiri da safe, duk yadda za a kai zikiri da yamma, duk yadda za a yi cikin dare ko raka'a biyu ne ka tashi ka rinka yin ta, wallahi za ka ga canji a cikin rayuwarka, za ka ga yadda Allah zai yi maka. Sannan sai ka kyautata sana'arka, ka nema yadda Allah, ka yawaita addu'a kuma ka yi tawakkuli zuwa ga Allah. Waɗannan su ne magunguna. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah. Allah saka da alkhairi ya karama kallahu da wannan matashiya. Da fatan za mu dugufa mu ta aiki mu fita sha'anin abubuwan da suka riga suka fi ƙarfin mu, domin mu samu wa kanmu mafita da kanmu da kanmu na duniya da lahira. 07067683693 za a kira domin ba da wato yin tambaya kamar yadda aka saba a cikin shirin. Ga mai kiranmu na farko. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah.
Wa ke magana daga ina?
Ina magana da Alhaji Idris daga Tudun Wadan Fantami.
Na'am.
Muka ya da kai da mala da mu da kuro, Allah ya kara muku daraja.
Amin.
Jikan kuma iyayen mala da mu da kuro.
Amin, muna godiya.
Malam, batun maganar cin hanci da muke so da tambaya a kansa.
Na'am.
Shin yanzu da ɗan sanda da kwastam da immigration, duk dai wani post ko duk wani ma'aikata,
Na'am.
in za a ɗauki mutum aiki sai an yi yarjejeniya da shi, ko a shekara yarda albashinsa na wata 6 zai sadaukar, za a ɗauke shi, ko kuma ya kawo buhu dawa ko masara buhu kaza, ko ya ba da 400,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2. Shin wannan abu, shin a shari'a ya halatta ne ko kuma ana yin sa ne kawai don cin hanci da rashawa?
Na'am.
Tambaya na ɗaya. Tambaya na biyu, malam, a daɗa jan hankalin al'umma batun maganar nan da muka yi na kwanakin baya na kasuwa. An fa matsa da sayan fulawa ko suga ko magi a karya masa kuɗi saboda a tafi a je a sayi amfanin gona a zuwa ci gaba da tarawa a shaguna. To da fatan Allah ya faɗaka, Allah ya sa malam ya faɗakar, Allah ya sa mutane su yi amfani da shi.
Amin.
Amin. Kai. Ta Malam Abubakar. Ka dai ji ko?
Ba ana ta yi dai kullum.
Ka dai ji ko?
Kai.
So kaga wannan shi yana son al'umma ne da alheri.
Ƙwarai da gaske.
Duk tambayoyinsa suna yana nuna alheri da tausayin al'umma da halin da ta shiga ciki. Yanzu misali ɗan talaka da yake neman aiki, ka ce albashinsa na wata 6 ya sarayar da shi, to me amfanin ya aikin?
Wallahi ba.
Zai maka aiki bauta zai maka kenan. Ko kuma ka ce ɗan talaka ya samo miliyan 1, ina zai samu? Wanda kakarsa ma wajen zuwa interview ma tukunna da kyar ta samu ta bashi wannan kuɗin da zai biya a caɓe zuwa interview misali. Ko kuma ka ce masa ya kawo buhunan gero ko na masara ko na shinkafa ko na wani abu adadin haka, ina zai samu wannan? Wannan wai waɗanda suke su ne manya, su aka danka maragamar su ɗauki mutane aiki, su suke fito da wannan. Waɗanda suke manya-manya, ko ka samu wani daraktoci ne ko famsec ne su ko wani abu a ma'aikatar da ake son a ɗauki aikin, wai su ne suke tsara wannan, su sayar da appointment sannan a baka aiki. Kai ka dubi girman banza malam, wato ana da manyan banza. Wallahi malam, waɗannan ba mutanen Allah ba ne. Duk irin waɗannan da zaka samu yanzu da suke irin waɗannan abubuwa, su ne tsofaffin manya ma'aikatan gwamnati waɗanda suka yi karatun boko kyauta, waɗanda su ciyar da su aka yi a cikin sakandare har zuwa jami'a. Yanzu ko ni nan da nake maka magana, idan na faɗi kuɗin da na biya lokacin da na fara zuwa jami'a, za ka yi mamaki. Da accommodation da registration a lokacin ma ina ganin abin yayi yawa, wallahi naira 90 ne, bai kai naira 100 ba.
Kai. Kai ma kana cikin kyautan kawai.
To a nan inda ne sakandare uniform kala biyu ake ɗinka mu. To yanzu dan na zama mutumin banza, na zama mutumin ba mutumin kirki ba, ba mutumin Allah ba, shine dan wani mutum zai zo yayi wannan karatun da tsada, kuma a matsayina na darakta ko famsec wadda zan ɗauke shi aiki, kuma in ce sai ya neman wannan kuɗin, ai na tabbata mutumin banza ne.
Inna lillahi.
Wallahi ba mutumin kirki ba ne. Ina ma in yi ta Zulƙarnaini, qala ma makanni fihi rabbi khair.
No.
Ai abinda Allah ya bani ya fi abinda zaka kawo mu. Ka zo kawai in ka cancanta mu ɗauke ka aiki.
Shikenan.
Abinda Allah ya mun na baiwa ya fi abinda zaka kawo mu. Domin yanzu kana famsec, kai fa wani automatic abubuwa ne, ko ka bar aiki akwai abin da za a ba. Wataƙila kana da direba, ko kana da hawa motar gwamnati, ko kana gidan gwamnati, mai dafa maka abinci na gwamnati, wane ne wane ne na gwamnati, duk an maka wannan. Amma saboda girman banza, wai wani malami mai rubutu ya rubutu yake cewa asharafu za'if, sunan abin wai ma'anarsa girman banza.
Ikon Allah.
In kana neman girman banza, wannan shine girman banza. Ka girma baka san ka girma ba. Yaro dan talaka wai shi kake saka ma waɗannan sharuɗan. Cin hanci ne, wallahi cin hanci ne. La'ana Allahu rashi wal murtashi tana nan.
La haula.
Ni a gona ba za ka ji daɗi ba, zan maka fatawa kada ka bayar, kuma in sai ka bayar a baka aikin su, riƙe aikin su.
Kada ya same ka a ciki.
Wallahi kada a same ka a ciki, saboda manzon Allah cewa man taraka shay'an lillah, wanda duk ya bar wani abu dan Allah, dan yana jin tsoron Allah, Awwadallahu khairan minhu, Allah zai canza masa da abin da ya fi wannan.
Na'am. Allahu akbar.
Sallah fa ma'aikacin gwamnati ya je sallah, ba a ɗauki lokacin sallarsa ba, ya je sallah, ogansu saboda ba musulmi ba ne ya saka malƙodiyo, dan me zai bar musu wurin aiki ya je ya sallah? Akan wannan aka kira shi aka ba shi zabi, ko ya bar aikin ko kuma ya daina sallar. Ya ce ya bar aikin, ya bari dan Allah. Wallahi yana bari bayan kwana 2 sai ga wani kamfani shi kuma ya zo yana neman sa, sai ya ba shi aikin, kuma ninkin albashin da ake biyan sa aka biya shi. Da gaske Allah yake yi, ƙarya muke. Idan ba za mu tsaya don Allah ba, ba za mu cimma nasara ba. Amma idan an tsaya don Allah za a yi. Saboda ka dubi girman banza, yanzu manya suke sai da appointment, manya suke saka san albashinka, kuma za ka gani duk famsit ɗin da duk wani wanda yake jin ko shi darakta ne ko wani wane ne a ma'aikatarsa haka zai yi, yayi ɗin ya gama tara kuɗin. Na rantse da Allah rayuwa za ta ja da shi, janareton gidansa sai ya kasa riƙewa. Allah ba azzalimi ba ne. Da yawa za ka gansu ko janareton gidansu yanzu ba za su iya saya masa mai ba, balle irin wannan gwamnatin Aliya ɗin wanda kai karan kanka irin wannan tsadar me ake ciki. Saboda haka idan za ka tsaya ka yi dan Allah kawai ka tsaya. Amma maganar cewa wai za ka bayar da wani abu don a baka aiki, haza rashuwa, wannan cin hanci ne, kuma wallahi shi ya lalata ƙasar nan. Mun yi wata huɗu ba akan rashawa, shine inda ake tabbatarwa wanda bai cancanta ba abin da bai cancanta ba sai a tabbatar masa da shi, a yasar da wanda ya cancanta. Cin hanci yake kawo wannan. Duk lalacewar ƙasar nan abin da ya jawo mashi shine cin hanci. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka an lalace, an kai wani matsayi, lamari ya ɓaci. Saboda haka manya sun zamanto ba su riƙe girman su ba. Ta ya za a yi ka yi karatu kyauta, ka zo ka zamanto darakta ko ka zamanto famsa ko ka zamanto kuke da harkar za ku ɗauka, ko wani board aka naɗa ko wani wane ne ku ne da wannan. Amma yara 'yan ƙanana da suka yi digiri wai suna neman aiki, wai su kuke neman kuɗi a gurinsu, su waɗannan da ba su da komai, 'ya'yan talakawa ne, ba za a iya jin tausayinsu ba, ba za a iya ba su aiki tsakani da Allah ba. Ka san wanda yake da kuɗi zai bayar, shi wanda yake da kuɗi zai bayar, amma haramun ne, kuma shi ma ba zai albarka ba, kuma wanda ya karɓa shi ma la'ananne ne. Wanda kuma kila shi ba shi da komai, to shine za a yi yarjejeniyar to albashinka na wata 6, tunda kai ba ka da komai sai ka zauna wata 6 kana ta aiki, shi kuma yana karɓan kuɗi. Allah ba zai sa albarka ba. Shi yasa kake ganin duk da bashi ake karewa, duk da fitina ake karewa, duk da matsala ake karewa, da manyan da ƙananan ba mai jin daɗi. Innama baghayukum ala anfusikum, zaluncin ku akan ku yake karewa. Saboda ka bai halatta a ba su, wallahi kawai a haƙura su riƙe aikin. Ka gaya ma Allah su riƙe aikin. Allah na ki in bayar dan kai, sama mun hanya, wallahi zai saba maka hanyar. Su din Ubangiji ne? Kai su ba Allah ba ne. Allah shine Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, wanda yaji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Kamar kar ka manta yanzu ko dan talaka da yake jin mu ba zai yi wannan aikin da muke faɗa ba, dan bai yarda da Allah ba. Zai je kawai ne ya ɗauka ya ce shi malam din ne ya ba mu. Abin da zai faɗa kenan, dama ba ni zan baka ba, cewa ne Allah ne zai maka. Kuma wallahi ka saba ma Allah din ka gani, daga ƙarshe in baka yi saba daure ka za su yi aikin, saboda dama da sabo ka shigo, kuma kafin ka fita sai ka yi abin da za su daure ka.
Subhanallah.
Shine abin da yake faruwa ai.
Lashi.
Saboda baka bi Allah ba. Shi Allah yana maka istidraji, ba shekara 30 zaka kana aiki ba, ko 36 ko wani abu mai kama da haka, ko da 5. To a cikin wannan saban da kai sai ka zo gab da shekara 35 din Allah zai rusa ka.
La hawla.
Wallahi Allah sai ya rusa ka, saboda zai gama da kai kwata-kwata. Daga ƙarshe kai laifin da a kore ka kila ba ma abin, ko kuma kai abin da za su kama ka su yi terminating din appointment ɗinka shikenan, ko kuma daga ƙarshe ka ƙare a EFCC. Ba wani abin da Allah ba zai ba, duk zalunci Allah baya barin sa. Saboda ku ji tsoron Allah, ku daina wannan aikin. To sai batun 'yan kasuwa kuma da yayi magana cewa ana karya kaya ana siyo kaya, har yanzu dai saban ne. Shi yasa Malam Abubakar wani ya je ya mun nasiha, saboda ya ji ina wata huɗu ba ina kuka, ya ce kai Kai haƙuri ka rabu da 'yan Najeriya nan, dan in ba ka ba mutuwa za ka yi kawai, za su kashe ka.
To.
Wallahi zuwa ya har gida ya same ni ya ce kaga abin da nake gaya maka, mutane ba barin laifin nan za su yi ba. Saboda haka tun yadda kake damu kanka kana huɗu ba kana tausayin mutane kana kuka, ya ce to wallahi sai dai ka mutu, ba za su daina ba. Ya ce saboda wasu irin mutane ne haka.
Idan ya karanta jama'a.
Wallahi abin da ya gaya mun kenan.
Kuma haka ne wallahi.
Ma'aikaci ne ya san komai. Ya ce min wallahi ina gaya maka sai dai ka faɗa. Ya ce idan ka faɗan ka yanke uzuri, amma kar ka yi mutane kuka.
Ya kamata lokaci.
Ya ce kar ka ɓata lokacin, wallahi ba za su daina ba. Ya ce mace a gidan miji sata take, mata a gidan mijinta sata take, mutum da ɗansa yana masa sata, maƙwabcinka yana ha'intar ka, a kasuwa ana yin malkodiyo, a ofisoshin gwamnati ana malkodiyo. Yace duk abin nan da ka sani ba abin da suke dainawa. Yace kai ta kanka, amma ba za su daina ba. To yanzu mutumin da zai yi wannan, an fa gaya masa wancan kayan da yake ɓoyewa akwai la'anar Ubangiji a ciki, amma ya ƙi daina.
Ya salam.
Kuma wai har kayansa ma yake karyawa saboda ya samu kuɗi cash a hannu ya je ya saye abin da Allah zai tsine masa, kuma ya sayo Allah ya tsine masa, kuma ya ajiye, ya zauna ya jira. Kuma idan kai magana ya ce ya samu kuɗi. Ƙararrafa wani ya taɓa gaya mana, ya ce an ce ajiye kayan nan ba kyau, amma dai gashi muna cin riba kuma muna samun kuɗi.
To.
Eh, yanzu kamar izgili yake mana ai.
Ya salam.
Eh, wani kuma an ce masa ai zina tana jawo talauci, yace to ai har yanzu bai talaucin ba kuma yana yi.
Ya jira Allah kawai.
Eh, muna ganin abubuwa malam, ai jara'a ce, fito na fito ne ma Ubangiji, ta'annuti ne. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijin ka yana nan a madakata.
Kwarai da gaske.
Wallahi ba wanda ya isa ya kawar da Allah. Ba wanda ya isa ya kawar da Allah. Babu ranar da za a zo a ce maka Allah ya kawo akan gwamnatinsa. Don ba ku kuka zaɓe shi ba.
Kwarai da gaske.
Balle ku masa barazana. Ku ce za ku yi janye ko za ku yi kiraye. Allah ba za ku yi masa wannan ba, shi ya kafa duniya kuma ya kafa lahira. Wa inna lana lal akhirata wal ula. Lahirar ta farkon da ai ta ƙarshen lahira da duniyar ta farko duka ta mu ce inji Allah.
Allahu akbar.
Kuma kullu shay'in halik, duk abin da ka sani sai na kashe shi inji Allah, illa wajhahu, sai zatin Allah ne kawai. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ubangijinka kadai shine zai wanzu. Akwai rana da zai zo ya ce limanil mulku yau, waye mai mulki a yau? Dukkan mutane sun mutu, kowa. Lillahi alwahid alqahhar, yace ni kadai ne mai rinjaye. Ita da mutane wallahi za ka karɓi sakamako a lokacin ba yadda kake so ba. Gyara ma kanka tun kafin ka tafi. Lokaci yana kure maka irin wannan rayuwar. Yanzu ko ni an fara ce mun in daina cin abinci da yawan gishiri, me kenan suke nufi? Ka riƙe na ai tafiya ta fara tafiya ne ko?
An fara ma sigina.
Ya an fara mun sigina. To kuma ko daga gani na yadda na tara furfurar na ai kai ka san cewa akwai sigina. Lokaci zai yi. Saboda haka idan mutum bai yi ma kansa faɗa ba, to wallahi zai kwana ciki. Dan haka kada duniya ta yaudare ka, wai kai ta yin abin da Allah yana tsine maka kana cewa kana samun kuɗi. Ka daina wannan. Lokaci zai kure maka. Kuma mutuwa ba ta da notice.
Gaskiya.
Kawai za ka mutu fuji'a in Allah ya ga dama. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah. Ina ma su nemi albarkar Allah, ina ma su nemi albarka a gurin Allah, ina ma su tuba, ina ma su tuba inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Awala yatubu, me yasa ba za su tuba ba inji Allah? Yana marmarin su, yana son su. Ba me yasa ba za ku tuba ba inji Allah? Ku tuba ne ku daina wannan aikin, tunda musifa ce, tunda bala'i ne bayan mutuwa. Allah ya shirye mu.
Amin. Allah sauƙi, Allah ya samu gane mu gyara. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Abubakar ya barka da warhaka.
Barka dai.
Eh to kai dai kana tare da Manu Goblan Shani Borno State.
Na'am.
Ga tambayoyi na guda biyu mana zuwa ga Sheikh Adamu Muhammad Dokoro.
Na'am.
Allah malam nika in kamar mutum ya yi abu mai kyau haka, sai na yi tawassuli da shi. Sai aka ya biya mini wani buƙata, to shi kam ya ƙare a wurin ne ko dai akwai wani sakamako a wurin Allah?
Ya tambaya na. Kasan akwai wani daɗe da daɗin nan a bakar yara.
Na'am.
Irin daɗe na daɗin nan.
Na'am.
Wasu in ka taɓa su wai in kamar ka sata musu gero ko dami da to sai ko wani abu ya same ka kawai irin su da wai in abu sai in ka taɓa su da wani abu zai same ka.
Su ba a taɓa musu kayan su.
Eh, wani in ka taɓa shi kaɗan
sai wani abu ya same ka. Na'am.
Ya abun yake ne a addini?
To, na'am.
Kuma ni ma ina baiwa malam shawara don Allah ɗaya kuna sannan ya san haka don malam kanta muna buƙatar ka a Najeriya nan. Kuma na baka shawara na ka sa da kanka kawai in Allah yadda za su same mu, za su same mu in Allah yadda don tsadan mai nan kowa ya shafe. Bar su ka in Allah yadda za su same mu.
Gaskiya ne.
Ne ne?
Ya ce shi ma ya ba da shawara wai ka rage kawai ka rabu da su, za su same su. Da ka yi magana ba su yi ba.
To da tambayar shi ta farko cewa idan ka yi tawassuli ko kuma ka yi wani aiki na gari sai ka yi tawassuli da shi, sannan kuma sai Allah ya biya maka buƙata. Babu shakka ana tawassuli da kyawawan ayyuka, kamar yadda mutanen Ashabul Kahfi suka yi tawassuli da kyawawan ayyuka da suka yi. Wannan yayi tawassuli da biyayya da yake ma iyayensa, wannan yayi tawassuli da riƙe amana, wannan yayi tawassuli da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala da yayi, kowanne da yadda ya tawassuli. Saboda haka ana tawassuli da kyawawan ayyuka, wannan shine. Amma idan an yi tawassuli da kyawawan ayyuka kuma aka yi addu'a da shi kuma Allah ya biya buƙata, to wannan ba yana nufin an taɓa maka na lahira ba ne. A tilka ihdal bushara ne, ai wannan ɗaya ne daga cikin albishir. Yawa, saboda a lokacin da kake kyawawan ayyuka ba ka yi su ne da niyyar wai a biya maka duniya ba, amma wani abu ne ya same ka sai ka tuna kyawawan ayyukan da kai tawassuli da su, suna nan akan yadda suke a gurin Allah. Kuma alamar cewa an karɓi aikin shi yasa ma Allah ya karɓi tawassulin da kai aka biya maka buƙata. Saboda haka wannan bai shafi lahira ba, don haka yana nan aikin sa yana nan. To sai na biyu kuma da ya maganar cewa wasu mutane ba a taɓa musu kayansu idan an taɓa suna da wasu abubuwa. Allahu alam. Amma na san akwai waɗanda ake kira suna da ainu. To ainu shine abin da ake kira kambun baka. Su in za su ce abu kaza to abin zai afku. Har ma ana kallon cewa idan bishiya ce suka kalla suka yi sha'awa ko suka yi Allah wa dare, to zai iya yiwa 'ya'yan bishiyar nan su lalace, zai iya yiwa ma watakila ta bushe. Ya faru akwai wanda ya taɓa faruwa da shi a nan Zulhulaifa a Madina. An zo ana ƙoƙarin za a yi wanka za a tafi aikin hajji. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tube ya tsuguna a wata yar duhuwa, don asalin Zulhulaifa din dama guri ne mai duhuwa. Asalin gurin kenan akwai ruwa ruwa, akwai fadama fadama, akwai wani, shine Hulaifa din. Wannan ganye ganyen da hadama da ruwa ruwa da wasu dai inda zaka iya dan buya. To shine yayi wanka ya tube yana, sai wani ya kalle shi ashe yana da kambun baka. Yace ma hazihi albashariyatul jamila, yace kai ban ga fatar jiki irin wannan mai kyau ba, da jikin shi da kyau, kawai sai ya faɗi sumamme a sume baɗi. So da ya faɗi a sume an tafi da shi an ba manzo Allah labari. To sai manzo Allah ya ce to a ɗauko shi. Manzo Allah ya masa addu'a, ya yi alwala, sauran ruwan annabi ya bashi ya sha, sannan sai ya farfaɗo. Shine sai aka ce wane ne daga cikin ku ya magana? Wani ya ce eh shine. Aka ce to nan gaba duk wanda ya ga wani abu ya yi wa wannan abun fatan alheri. Idan ɗan adam ne ka ce aslahaka Allahu, Allah ya kyautata ka. Amma kada kai Allah wa dare. In kai Allah wa dare to.
To idan kana da wannan kambun baka, wannan abun zai faru. Amma shi karan kansa mai shi fa bai san yana da shi ba.
Sani ba.
Wannan shine abin nan. Wannan dai shine tunda ya tambaye ni a ɓangaren addini, amma sauran wasu abubuwa ni ban san su ba.
In kuma surkulle ne wannan.
Yawa, idan wani surkulle ne ake da shi, to wannan kuma wani abu ne daban, layinsa daban. Amma dai a addini akwai masu kambun baka, akwai waɗanda kuma shi ne in sun faɗa Allah yana bi musu, akwai waɗanda kuma saboda nagartar su a wajen Allah in sun roƙi Allah yana bayarwa.
Kuma har a wannan zamani ana samun su.
A ai ba ai a cikin mutane ake samu, kuma har yanzu ba a daina yin mutanen ba. Saboda haka tunda a cikin mutane ne ake yi, to za a samu ai.
Na'am.
Wannan shine.
Sai Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Bakar.
Na'am.
Barkanku da warhaka. Malam, ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Suna magana da Yahaya Lergo Hamida. Lallai malam, muna jin abubuwan da kake ta jan hankali dai mutane dai in kunne ya ji dai jiki ya tsira.
Na'am.
Gaskiya Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ji kan iyayenka.
Amin.
Amin, muna godiya.
Allah za a gama da duniya lafiya. Allah ya kyautata rayuwan zuriyan kuwa.
Amin. Amin, muna godiya Allah.
Yawa, kaman tambaya na, kaman ni ne liman.
Na'am.
Na zo zan ja mutane sallah haka. Irin ko mun zo a makare dai na zamanto dai ni ne liman. To yanayin niyya na zan yi haɗa da niyyan ya haɗa jam'i ne ko kuma a zan yi niyya na na wannan lokacin, ko a azahar ne ko la'asar, ko wani lokaci dai aka same ni a ciki. Zan yi wannan niyyan ni zan yi lokacin kaza na kawai ne ko kuma ina haɗa da jam'i?
Ina fahimtar cewa abu biyu ne suka faru a cikin tambayar da yake.
Yau.
Misali, okay, abu shi bai sauka ba ne ko? Da misali a ce kawai ka zo ka fara sallah dai, bayan kila an yi sallah kai ma ka zo ka tada taka sallar. To za ka yi niyyar limanci ne ko ba za ka yi niyyar limanci ba? A'a, ba za ka yi niyyar limanci ba tunda ai kai kaɗai ne a lokacin. A sallar la'asar ne ko sallar azhar ce dai ita ne ka kudura, ko magariba ne ko isha ko ma dai wace sallah ce, kai ne kai kaɗai kake. To sai kuma ga wani ya shigo. Wannan shine abu na biyu kenan. Wani kuma da ya shigo sai ya jona ya kabbara kawai sai ya jiginu da kai ya ci gaba da binka sallah. So kamar yadda Usaimin ya bayyana a cikin Alfiqhul Ibadat yayi magana, ya ce daga lokacin da wani ya jona to zaka ɗauki niyyar kuma kai liman ne. Saboda a zuciyarka ma ka san kai liman ne. To mahallin kenan, lokacin ka san kai liman ne, yanzu ka fita daga sallah kai kadai.
Na'am.
Ba wai yanke sallar ake sannan a zo a sake kulla wata niyya tukunna ba, a'a, daga cikin wannan sallar da kake da kai kaɗai ka fara, amma yanzu tafiyar ta kudewa ne. To wannan shine abin da zaka ji a ranka cewa kai liman ne, ana koyi da kai. To wannan shine abin da in dai na fahimce shi akan haka, wallahu alam.
Na'am. Sai Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni ranar?
Lafiya, wace magana daga ina?
Kuna magana da Hawwa'u ne daga nan New GRA. Malam, tambaya ta a nan shine idan mace ta yi wankan janaba, a wannan wankan alwalan da
Ayya. Ta sauka kuma ma yana kamar tambayan ta riga ta fito wata kila.
Ba ta da kuɗi ne a wayan yake, ina jin kuɗin sun ƙare. Ka san yanzu kowa fama yake da matsala.
Amma ta ce daga GRA ne.
Ah, ina ruwan talauci da GRA? Ai rashi kam shi ba inda baya shiga. Ai GRA ba duk ba kowa da GRA ba a GRA ko ba haka ba ne? Ma dai mu ba mu sani, wataƙila ko hajiya ce mai kuɗi, wallahu alam. Allah dai shi ya bar mu kansa sani. Amma dai ina fahimtar kawai abin da take so wataƙila ta tambaya. Mutumin da ya wankan janaba da alwala, wannan alwalar za a yi sallah da ita ko ba za a yi ba? Za a yi sallah da ita. Wannan shine wasu ne suke ganin karhanci, amma ita alwala alwala ce, matuƙar ta cika alwala, complete alwala ce, to za a yi sallah da ita.
Na'am.
In dai wannan tambayar take, in ko ba ita ba ne wata rana.
Ni ma dai haka fahimta na yi.
Eh, ni ma abin da nake tsammani kenan, wala Allah.
Na'am.
In ba haka ba ne ta sake shigowa maji.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Ina magana da Muhammad daga nan jihar Shani. Ina yi wa malam fatan alkhairi da ku gaba ɗaya.
To jihar Shani.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ga tambaya na zuwa ga malam, yau na fara shigowa. Da Allah mutum zai iya babansa wa'azi akan zakka?
Na ga alama. To, na'am.
Mutum zai iya yi ma ba mun ji ka ai, zai iya yi babansa wa'azi akan zakka.
Zakka.
Amma dai ni ba san wata jiha da ake kiranta Shani ba a Najeriya ko?
Wanda ya ce yau ya fara shigo.
Ko da yake ai wani ya sauka shi ma gwamna ne a Shani. Kaga kenan wataƙila ina jin mai yawa akwai jihar.
Ina da jihar nan ina ga dai ta tabbata.
Ko ba mamaki, amma dai don an samu gwamnan Shani kuma yanzu an samu wani daga jihar Shani, to ai wataƙila ba mu sani ba dai ko wani abu ya faru, wallahu ta'ala alam. To kuma dai menene dai abin da yayi tambaya cewa mutum zai yi wa babansa wa'azi akan zakka? Ai ba akan zakka kadai ba, akan komai ma idan da ya kama ya masa wa'azi zai masa wa'azi, sai dai masa da ladabi. Domin ai mun ga Annabi Ibrahim ya yi wa babansa wa'azi. Ko?
Akan gumaka ba?
Yawa, Annabi Ibrahim ya yi wa babansa wa'azi, ya abati la ta'budu shaytan. Ya ce ya baba, kaga ai girmamawa ne, ya babana la ta'budu shaytan, kada ka bauta ma shaytan. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman, ina jin tsoron kada azaba ta same ka daga wajen Ubangiji. Ya abati kaza da kaza da kaza. Wannan wa'azi ne wanda biyu, kamar yadda an samu uba yana yi ma ɗansa, kamar yadda Luqman yake, kamar yadda Annabi Nuhu ya yi ma ɗansa. Saboda haka wannan duka isar da saƙo ne kuma tunatarwa ce, amma sai ya zamanto a fiskar ladabi ba a bisa rasar kunya ba. Saboda wasu za ka ga mai yiwuwa kila su ga baban kamar bai san komai ba kuma su yi maganganun da ba su kenan ba. A'a, dole akwai ladabtawa, akwai ladabi, saboda iyaye iyaye ne. Ko za ka gaya musu sai ka gaya musu cikin natsuwa da kuma tawadu'i da nuna girma, tunda ka ga yadda Annabi Ibrahim yake tawadu'i, har ma ya ce aragibun an alihati ya Ibrahim, yanzu kai maki ne ga wanda abin da nake bauta. Ya ce wa hajurni maliya, ka ƙaurace mun da nisa, ka ƙaurace mun tsawon lokaci. Amma kaga sai ce sa astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafara a wajen Ubangiji na. Har yanzu dai akwai ladabi. Saboda haka mutum zai iya yi wa baban shi wa'azi, amma ta hanyar ladabi, ta hanyar kaskantar da kai, ta hanyar lalama, ta hanyar girmamawa, ta hanyar mutuntawa. Saboda iyaye iyaye ne, ba za ka zo ka hau kansu kai ta abin da ba shi kenan ba. Na'am.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Bakar ya da babban sirri mun ga muku fata alheri.
Muna godiya, ka shigo kuma lokacin mu ya ja sauka ya gurguje, muna jin ka.
To masha Allah, to lallai muna gode wa malam abubuwan da yake faɗi. Gaskiya Ubangijin Allah ya saka da alkhairi, kada ya kau akan layin da yake. Yayi ta faɗin gaskiya har illa ma sha Allah, muna jin daɗin wannan abubuwan da suke faruwa. Ubangijin Allah ya sa tambaya na, muna tare?
Eh, muna tare, muna jin ka. Na'am.
To ya sauka da kanshi ma. Layin nashi ya katse, ina ga lokacin namu ma ya riga ya ƙare. To wannan Bakari Muram muna godiya.
Ya tsinke ko?
Layin nasa ya tsinke. Kuma dole za mu jalin zamin shirin anan. Muna muku godiya ƙwarai da gaske masu sauraro da kuke ƙoƙarin shigowa domin a amfani juna da tambayoyin da ake yi. Malam yana ba da fatawa idan gurgudu. Allah saka da alkhairi. Aka maka muna godiya da lokacinka.
Ni ma na gode.
Ta madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala zuwa muku a daidai wannan lokaci, musamman Maryam Atiku da ta yi hidimar sada mu da ku. Sunana Abubakar Yahya nake fatan za mu tura da ku a sabon shirinmu na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.